Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Sunana Ibrahim Abdallah. Ni ɗalibi ne na PhD a Sudan, kuma na daga cikin Elders Forum na ɗalibai a Sudan, kuma na daga cikin Elders na Sudan. Ranar Thursday da ta wuce, tun a baya embassy za a yi, aka fara maganar evacuation, sai ranar Thursday sai aka ce to za a turo kuɗi. Aka yi posting, mutane suna da shi a cikin wayoyinsu cewa ran Thursday za a fara tashi da safe ƙarfe 6, mutane su zo ƙarfe 6. Sai aka ce mu da wasu mun zauna meeting embassy cewa za a turo kuɗi da safe ƙarfe 6. Da daddare, kafin ma wannan, da daddare sai aka ce a kawo kuɗi a je a biya, saboda su masu mota an yi su ba da mota, za a biya su a can Egypt, sun ƙi yadda. Sai na cewa ma'aikacin embassy cewa mutanen nan fa ba za su yadda da bashi ba, ba za su yadda da cewa za a biya su ma a can ba. Yawanci embassy China, Morocco, Kenya, duka nan cash suka dinga ɗauko kuɗin nan suna bayarwa. Muna da videos dukanmu, muna ganin da suke ba da cash yaran su shiga mota. Sai na ce musu haka ake yi a Sudan. Sai suka ce a'a, tun da kai kana da alaƙa da su, ka san su, kai ne ka je kai magana. Na zagaya, na zagaya, na zagaya, dawo. Sai Garko ya ce ina bata musu lokaci. Ya ma'aikacin embassy ne, shi ne chancery na embassy. Sai ce ina bata musu lokaci, ya kamata da na gaya musu gaskiya mai ɗaci. Na ce wace ce gaskiya mai ɗaci? Sai ce in gaya musu cewa abin nan fa ba zai yiwu a haka ba, sai da kuɗin cash. Sai na ce ai yalla bai, na faɗi wannan. Sai ce a ban faɗa ba. Sai na